Wani bincike da Hukumar Kiwon Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato WHO, ta gabatar a watan 3 na shekara ta 2023 yana nuna cewa a duk yayin da aka haifi yara 100 akan iya samun masu ciwon autism guda ɗaya. Wato ciwon da ake cewa galahanga da Hausa. Ciwon yana ɗauke da ƙalubale kala-kala. Akan iya samun wahalar yin magana. Lokacin magana za a iya samun yaro ya yi duka ko ya yi faɗa, rashin bacci, ciwon farfadiya, ciwon damuwa da dai sauransu. Masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin. Sunana Jamila Aliyu, kuma ni zan ja ragamar shirin tare da 'yan uwana wanda muka saba gabatar da shirin a koda yaushe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amarya, kwana da kwanaki.
Na tsilli tsilli da ido. Na dai Hajiya mama ba amarya bace.
A'a, ke ce ai dama.
A'a. Amaryawa. Ka ji neman magana.
Amaryar mijinta mana.
Ya.
To kun ji shirin da zamu ko in ce kun ji
Masu kallo sun san waye amarya ai.
To shi kenan kuka sani.
wannan maudu'in da zamu tattauna, wato ciwon da ake ce mishi ciwon galahanga. To amma kafin mu shiga cikin shirin, bari mu dan duba, mu dan leƙa jaridunmu na mako mu ga me suka faɗa. Kotu ta tsare wani malamin sakandare a kurkuku kan yin lalata da ɗalibinsa ɗan shekara 12. To sai mu ce wa iyazu billah. Kotun majistare da ke Ikeja, jihar Lagos, ita ta bada umarnin tsare malami mai shekara 20 mai shekara 43
43.
Da ake zarginsa da yin lalata da ɗalibinsa a wata makaranta sakandare ta kwana.
Kuma kin ga abin da zai baki mamaki, yaron ɗan shekara sha Kuma kin ga daɗin daɗawa wannan mutumin malami ne, wato mutanen da iyaye suka ɗauki amana suka bayar a hannunsu, amma kuma abin kunya, abin cin amana, su za su juya su ci amanan yaran, su ci amanan iyayen, kuma su ci amanan al'umma.
12. Aka danka. Yaran ba.
Saboda akwai abin da yawanci dama aka ce in ƙarshen duniya ta zo tashi, cin amana Zai yi yawa, amana za ta yi karanci.
Zai yi yawa.
In ba haka ba, wanda ake bukatan tarbiyya a gurin shi, shi zai juya kuma yana lalata tarbiyya. Kuma sannan yawanci yanzu zaki ga wannan abin masifa ce ko me ta shigo mana cikin al'umma ta yi yawa. Wani irin masifa ne.
Ta yi yawa kan gaskiya.
Kuma ni daɗin daɗa babban kira na wannan ga hukumominmu a gwamnatance, sai ki ga yawanci irin wannan wai idan an kama su ba kya jin hukuncin da ake yankewa. Wai constitution ɗin ba su da wani tsari ne da za a ce an yi wa masu wannan aikata irin wannan abun? Na rasa ganewa. Kuma idan za ka yi ma, ka je ka nemi babba mana wanda yake da wayo da hankalinsa, amma yaro ɗan shekara 12, ni na kasa ganewa. Kuma sai ki ji ba kya jin zancen yanzu, kin za ki ji shiru, ba ki ji hukuncin da aka yanke a kan shi.
Amma tsare shin da aka yi, watakil hukunci zai iya biyowa baya.
Hajiya
Tunda wannan mama, me zaki dan
Allah ya sa.
Ke dai Allah dai kyauta. Amma zancen hukunci nawa akai? Ba ga mazan ba, ba ga matan ba.
Gaskiya.
Wasu shekarun ba su kai 12 ba. Ko malaman nan, asagafirullah, malaman nan ba malamai ba ne. Shaidanu ne.
Dabbobi ne wallahi.
Kuma akuyoyi ne.
A'a, amma mama, ai ba duk aka taru aka zama ɗaya ba.
A'a, A'a, ai ba jam'u ne ba.
Kin gane? Eh.
Wasu dai.
Waɗanda suke wannan abun shaidanu ne. Ba shaidan ba ne kai ya za a baka amanar 'ya'yan jama'a?
Shaidanu ne gaskiya.
Kai da zaka tsawatar, kai da zaka sa su a hanya, kai da zaka tarbiyyantar da su, kai da zaka nuna musu kaza da kaza, wannan daidai ne, kuma ya kasance kai da kanka a matsayin malami fa uba ne.
Kuma sannan yaron ma mai ƙarancin shekaru, shekara 12, ai ƙaramin yaro ne.
Malami uba ne, Jamila. Eh? Shekara 12 ka zauna ka lala, kuma wa san matan san da yake yi.
Gaskiya.
Kuma wannan ne kawai Allah ya bayyana shi, wa san 'ya'ya nawa ya lalata. Ya saka su a cikin wani tashin hankalin.
Akwai su da yawa.
Wannan babban masifa ne. Abin da ya mataki da ya ɗauka hukunci mai tsanani ya kamata a riƙa yanke musu.
Sai dai mu Kamar da yadda Aisha ta faɗa, ya kamata a ce
Ko ya ko ya zamanto ishara ga masu niyya su yi wannan
Abin da dama ya kamata hukuma ta yi, sau ɗaya a gabatar da hukunci mai tsauri, kuma a gabatar da shi a gaban jama'a,
Yawwa.
a gaban jama'a, a bayyana duk 'yan jarida su baza shi kuma a ga abin a zahiri.
inda nan gaba ba za a wannan ba.
Ba a riƙa yin abu a ɓoye ba.
Haka ne.
Allah dai ya kyauta kawai.
Amin.
To kun ji dai, bari mu koma cikin shirinmu da za a yi, maudu'in da za mu tattauna a yau.
Allah kiyaye
Mama, bari in fara da kanki.
To.
Kin ji dai an ce wannan ɗin da za mu tattauna, an ce galahanga, wato ciwon da ake ce mishi autism. A iya fahimtar ki, me za ki tofa a ciki?
To, assalamu alaikum.
A wannan ciwo wasu kan ce masa galhangan, wasu ce masa shafa aljanu.
Ƙwarai.
Don yawancin mutanenmu sun fi ɗaukansa a shafa aljanu.
Ƙwarai kuwa.
Ba su yadda da zancen galhanga ko daga yaro ya shiga wannan yanayi, tunda haifarsa ake da shi.
Sosai ma. Gaskiya ne.
Yawanci wasu a naɗe za ki gansu gaba ɗayansu a naɗe suke. Ba hannu da hannun da ƙafa, amma ba su da amfani. Wani ya kasan maciji haka zai riƙa tafiya.
Ƙwarai.
Wani gashi, wani zai magana ba za ki ji me yake faɗa ba, wani ko baya magana ma kwata-kwata. So nan sai iyaye yawanci kafin a kice yawanci 100 kusan 80 bisa ƙasa akan 100 su sun mai da shi shafa aljanu. A ce ai aljanu ne.
Ko kuma a ce yan ruwa. Dan ni akwai wacce na taɓa sani da aka haifi ɗan yana da irin wannan larurar, sai aka ce wai a kai shi bakin kogi.
To kin ji ai.
A aje to ai yanzu da yake an ɗan
A je a ajiye shi. Jariri, in aka ajiye jariri a bakin kogi, idan larurar bata tafi ba kuma ai za a kwaso wata.
kwana ma zai kwana zai a bakin kwana zai yi a bakin ruwa.
Za a ƙara mai wata cutar kai.
Eh.
A nan bakin ruwan zai kwan.
Za a ƙara mai cutar.
A nan za a ajiye shi, a nan za a ajiye sarkin ruwa za a kaiwa, a nan za a ajiye shi sai a tafi, sai kuma a dawo washe gari in ya zunduma ruwan ya tafi, to in bai tafi sai a ce ba ɗan ruwa ba ne, amma an zo ba a same shi ba.
O, a nan za a bar shi ma ya kwana? Ba kowa? A'a, bulala ake tsula masa mama.
Nawa ba.
Allah kuwa aka ajiye shi a bakin ruwan.
Akwai na ga kusan irin wannan a cikin gari, sunan unguwa ne ba zan faɗa ba.
Har da mugunta kenan.
Eh.
Yana tana ta uwar na ta, kin san uwa da ɗa ba ko me ka haifa ba za ka ƙi shi ba. Haka take ta ɗawainiya da shi har ya kai wani matsayi, har ya zama baligi da sauransu, duk wani abu na balaga ya bayyana.
Gaskiya.
Sai aka ce a kai shi Wudil, wai a dake shi, a yi ma duka, a aje shi a bakin ruwa.
Allah sarki. Allah sarki.
Ko ƴan uwan shi za su fito su ɗauke shi?
Eh, sai su zo su tafi da shi.
Eh.
Bawan Allah ya ci uban duka, ko zafin dukan ne ma ya kashe shi, Allahu alam.
Wayyo.
Aka kai shi nan gurin. So a taƙaice dai wannan cuta a gaskiya a Hausance ko an ce a nan mu dai arewacin nan mun ɗauke ta yawancin mutanenmu su sun canfa ta da aljanu.
Shafa aljanu.
Aljanu.
Nan za ki je ba kya gidan yan bori, ba kya gidan boka, ba kya gidan gashi nan dai a kai masu ruƙiya a ce za su yi to yawancin su likita zai zo ya mana bayani cikakke akai, ba sa magana. Yadda aka halicce su daga ubangijinsu haka za su rayu. Kuma ga su nan in kin je nan zura gidan Tori Home, ga su nan, ga su nan, ga su nan,
Akwai su? To bari mu ji ta bakin Aisha.
ga su nan.
To wato na ji daɗin wannan shirin duba da yanayin cewa kisan abu ne da yake faruwa a cikin al'ummar mu gaskiya sosai. Eh, in dai kana mu'amala musamman ma da mutane za ka fiye ganin ana haifan irin waɗannan 'ya'yan wanda kuma su ba su suka haifi kansu ba, Allah ne yake halitto su a haka.
Gaskiya.
To mafi akasari idan kika karkata kika tafi ƙasashen mu na Turawa, za ki ga suna da waɗannan yaran amma suna samun isasshen kulawa. Sai ki ga ana nuna musu ƙauna a cikin al'umma, ana son su, ana jan su a jiki.
Da ja a jiki.
To amma in kika damu nan gida Najeriya wajen mutanen mu Hausawa da kuma dai duka ma dai baƙin fata Afirka, sai ki ga ɓoye yaron ake a gida.
Gaskiya.
Idan ma kika je ba za ma ki samu ganin shi ba. Sai kiga iyaye suna ganin kamar wani abun aibu ne Allah ya suka samu irin wannan ɗan.
A ce kana ka haifi ɗa irin wannan.
Sannan kuma bayan nan akwai mutane da na sani ɗaya zuwa wajen biyu, akwai musamman ma wacce na sani ita ta haihu to sai ta haifo irin wa'annan yara. To yawanci sai ta nemi ta alakanta shi da cewa wai asibitin da take haihuwa ne ba ta samun isasshen kulawa a wajen likitoci, suna barin ta ta daɗe tana naƙuda ko na abu makamancin haka. To sai na ji wani likitoci eh, wai haka take faɗa dan har bana manta ta taɓa kai likitocin ƙara cewa wai
Likitocin su suka sa ta haifi wannan ko kuma daɗewar da ta yi?
Tawo.
asibitin ƙara cewa a nan take samun wannan matsalar saboda duba da yanayin negligence wai da ake bata rashin kula ta zo haihuwa, to take shan wahala take haifo irin wayannan 'ya'yan.
A'a.
To a bincike kuma a bincike kuma da aka gabatar sai aka nuna cewa mace ma idan tana ɗauke da juna biyu, idan tana fama da damuwa da rashin kulawa da kuma irin wannan zazzaɓin da mace take mai zafi, sai kiga yana kaiwa ga mace ta haifi irin wayannan 'ya'yan.
To wannan kuma ai da jahilci.
Wanda kuma ba wai ita ma iyawarta ba ne ba, haka Allah ya kaddaro saboda wannan zazzaɓin da ta yi. To wasu yana shafar su tun daga ciki. To amma dai na ji daɗi tunda aka ce likita yana tare da mu wanda na san zai ƙara mana masaniya kuma ya wayarwa da mata wanda suke haifan wannan 'ya'yan da kuma iyaye maza su sani cewa ba wai da al'umman ma, kin san iyaye maza su suke ɗawainiya kaiwa da kawowa, wani sai ga an fi irin wannan ɗan bai da amfani, to sai ga ba zai ma dinga wani kula da shi
Da al'umma ma baki ɗaya.
Wanda ba shi da tawakkali ba?
yana ba sa isasshen kula ba, sai ki ga ana ma watsar da lamarinsa, duk komai uwa ce take yi. To kin ga na ji daɗi tunda mun ma samu Za mu samu damar karɓar baƙuncin likita.
To yanzu bari ki ɗan ɗau ruwa ki sha tukunna, ki ɗan huta.
To, na gode. Na gode.
Bari mu A yayin da muka karɓi baƙuncin ƙwararren likita Dr. Habib Awal Kado. Likita, lale marhaban.
Barkanmu da wannan lokaci.
Likita, barkanka da sake kasancewa tare
Barka dai, barka dai.
Barka da ratsi.
Barka mu. Barka mu.
Ka yi ƙoƙari duk da cewa Duk da cewa mun tura maka a takaitaccen
Mama, menene ratsi?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
lokaci. Mun gode sosai da aka ansa kira.
Masha Allah. Masha Allah.
Gaskiya.
Ni ma ina godiya.
Yawwa.
To likita, kaji wato maudu'in da za mu tattauna akan autism. Wasu suna ce mishi galhanga, wasu gashi nan dai. Ka san Hausa,
Wasu shafa
Aljanu.
Shafa aljanu.
wasu su ce shafa aljanu. Kowa dai da irin fahimtar shi a Hausa, amma yawanci mutanen karkara gaba ɗaya duk kowanne irin wannan ɓangaren abin da suke kiran shi kenan.
Na'am.
So za mu so ka gaya mana, ka ɗan yi mana bayani, idan aka ce autism, menene shi a taƙaice, sannan ta yaya yake
Ake gane shi ko?
To na. To da farko dai ina yi wa masu kallon mu sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Kuma kusan in ce ba wai ƙurarren lokaci aka ban ba. Ni na ma yi murna da aka gayyace ni din cewar in zo in tattauna akan irin wannan topics din.
Madalla.
Saboda suna ɗaya daga cikin kamar maudu'i wanda yake har yanzu da sarƙaƙiya a cikin al'ummarmu. Za ki ga cuta sai a ce cuta wadda ba aka kasa gane ta, sai a ce ai ko jifan aljanu ko cuta ce wadda ba ta son asibiti.
Wani ma ce zai makari ne.
Makamancin haka. Yawwa, so irin wannan ko da yaushe muna
Ko a ce an yi asiri.
Shi ne makarin.
muna muna neman dama irin wannan wanda za a wayar da kan al'umma akan cewa akwai cututtukan da suke na asibitin ne kuma wanda mutane ba su fuskance su sosai ba. Kamar na ɗauki shimfiɗa na shi kanshi wannan cutar na autism. Wasu suna cewa shi galhanga, wasu ce cutar autism, wasu ce kuma irin jifan aljanu ko shafa aljanu, abubuwa makamancin haka.
Shafa aljanu.
So cuta ce da take faruwa tun daga ƙuruciya. So a rukunan cututtuka na childhood psychiatric illnesses akwai kashi kamar guda biyu. Akwai wanda suke neurodevelopmental disorders, akwai kuma wanda suke neurodegenerative disorders. So su wannan neurodevelopmental disorders din yawanci sun shafi kamar rukuni ko shashi da ya alakantu da yanayin kamar girma na ɗan adam. Kusan a ce da ƙuruciya ne da kuma lokacin da mutum ya girma. So shi wannan lokacin ƙuruciya zaki ga shi ne ya fi kankanta ma. Yanzu kamar misali mutumin da aka halitto shi zai shekara 50, 100 ko sama da haka. So zaki ga lokacin ƙuruciya kaɗan ne, lokacin da kake babba ya fi yawa.
Ya fi
So amma kuma wannan ƙaramin lokacin da ake da shi akwai buƙatan abubuwa da dama wanda zaka koye su kuma da zaka gaggane su wanda za su taimake ka haka girma. So in essence, shi a taƙaice cutar autism kamar an tattaro cutar ne an yi mata kamar rukuni. Menene a rukunin irin wayannan mutanen da suke da wannan larura wanda muka fi gani? Yawanci akwai kamar social withdrawal, kamar lack of social skills, kamar kuma akwai lack of communication.
Kamar yaya social skills?
Idan zan ɗauki kowane ɗaya zan masa
Mu'amala
Yana
mujadala.
Zamantakewa.
Yau sannan kuma akwai wani abu da ake cewa repetitive, pervasive repetitive behavior ko kuma interest. So mu ɗauki kowane rukuni ɗaya bayan ɗaya. Shi wancan kamar lack of social skill ɗin, kamar halittar ɗan adam an yi ka ka iya a mu'amala ko cuɗantuwa da tun daga farko daga iyayenka, daga abokai da su peer groups,
Mu'amala.
'Yan uwanka.
yau da 'yan uwa, sannan a makaranta da sauran makamancin haka.
Kuma ba ka yi.
Sannan kuma a halittar da social acquisitions ɗin ko skills ɗin akwai irin relationship. So yawanci duk irin wayannan wannan masu cututtukan suna da kamar tasgaro ko naƙasin na cewar su yi developing wannan social skills ɗin, wanda zaki ga kuma early sign ko kuma yawanci abubuwan da ake fiye ganin daga su ɗin shine ko da tsakanin ɗan da uwar ko ya da uwan wanda aka haifa mai irin wannan larura, zaki ga akwai wannan rashin son
Naƙasu, Ba sa yi.
Jituwar.
jituwa, ko ki ga yaro ya fi so ko da yaushe ya ji shi a jikin mahaifiyarsa kuma waɗanda ya sani na gida. So su masu irin wannan larurar zaki ga su sun fi so ma su zauna su su kaɗai, su ware kansu daga cikin jama'a. So kuma suna da wani kuma part of abin da ake iya ganin su da shi, zaki ga yaro ya san kai masa dariya ko kai masa murmushi, shi ma ya yi maka murmushin in anticipation kai ma kana cikin wani hali ko na murna ko na jin daɗi.
Shi kuma baya yi.
Su ba sa yi.
Yau to masu irin wannan larurar zaki ga ba su damu da wai ko abin nishaɗi ya zo su yi murmushi ko su yi dariya ko su yi engaging kansu da mutane da suke
Ba su iya ba ne ko kuma kawai ba su san yadda za su yi ba?
Babu shi a cikin kwakwalwansu ne.
Salamu alaikum likita. Yanda ka ɗauko mana dalla-dalla akan larurar nan.
Na'am.
Tambayar da zan ita ce yanzu a ce yaya ake gane yaro zai kamu da wannan larura tun daga farkon kasan an haife su ba za ka gane ba sai sun fara wayo. To yaya iyaye za su gano yaron su ya kamu da ko zai kamu da wannan larura mai wahalarwa haka?
Yau so yawanci tunda nace miki dama kamar shi wannan laruran daga ƙuruciya ne ake fara sanin cewa yaro ya same ta. So a yadda ka'idan yake ma, za a iya ganewa kafin yaro ya kai shekara 3, daga shekara 2, 3 haka ake iya sa
Wato lokacin da yaro ake expecting ya zauna ko ya yi tafiya.
Kake iya gane cewa akwai stages na kamar social smile, mutum yaro baya iya yin wannan dariyan, mahaifiyar shi ta ɗan yi smiling, ta yi mai murmushi, shi ba zai iya murmushi ba. Sannan babu akwai wani abu da ake cewa eye contact. Yawanci suna da matsala na su tsaya su kalli abu ko kuma su yi engaging into wani
Na ga wannan likita bai ma shekara ba. Idan kana kallon sa haka, shi kuma haka yake kallo.
Eh, yawanci
Duk iyayen da kai ba zai waiwaye kalle ka ba.
ba
Ɗaya kenan. Na biyu kuma wuyan yaron baya tsayawa. Baya tsayawa. Yana nan na gan shi, yana nan muna ganin sa kullum tare da muke da iyayensa. Wuyan baya tsayawa, kuma idan ka kalle shi ka ne masa wasa, kana hannun hagu, shi kuma yana hannun dama.
Eh, yawanci zaki ga su ba sa son, sun ma fi son space din su, sun fi son kawai su zauna su su kadai. Wanda zaki ga kuma a ka'ida yaro in ba wai baƙo ya gani ba, yana kusa da iyayen shi ko yana cikin yan uwan shi ana wasa, to su ba su fiye son wannan wasan ba. Kuma in ma akwai wasan, sun zaɓi abu ɗaya ne, zaki ga kawai ya fi son abu ɗaya. Wallahi kamar sauran yara da suke zaki ga
abubuwa kala-kala.
Zai yana da interest ko yana da ra'ayi akan abubuwa da yawa, zai iya yin wannan wasan, in ya ga dama ya canja anjima. To su yawanci one of the behavior ɗinsu ko kuma ɗabi'an shine ma wannan repetitive behavior ɗin. Za su zama na kawai abu ɗaya ne ke burge su, ba su da ra'ayi a sauran wasanni da kuma commitment ko su ce za su yi alaƙa ko su ce za su jawo wasu. So sannan kuma ɗaya rukunin shine ne miki bayani na cewar kamar lack of communication. Su they cannot communicate. Wani lokacin kawai akan samu ma wanda suke da mafi tsaurin larura, za ki ga magana ma kwata-kwata ba ta fita ba.
To likita, idan an gano haka, wani mataki ya kamata a ɗauka?
Ai a mama tukunna kama mu shiga cikin mataki, ina da wata 'yar tambaya kaɗan.
Na'am.
Wato akwai wani kamar binciken mutane haka ya nuna cewa wai ana ma iya haifan yaro da wannan abin. Duba da yanayin irin wasu iyaye idan sun samu juna biyu suna shan wahala wajen me ake ce masa
Renon ciki?
Laulayi.
Laulayi.
Renon ciki.
Wajen laulayi za ki ga wata mace tana shan wahala, wata ta zazzaɓi, wata ciwon kai, abubuwa dai har ya kai ki ga shaye-shayen magunguna da kuma shaye-shayen na
Wata amai.
Gargajiya da na
gargajiya da na likitan ma duk dai. Musamman ma dai a ce idan kina zazzaɓin ko na abu, to sai ka ga idan mace ta karkata hankalinta kan wani abun da zai dinga sauke mata relief, sai ka ga bata yi tunanin cewa in zai sa ta bacci ko ta samu ta ji sauƙi, ba ta yi tunanin zai affecting din bebin da ke cikinta ba. Ka san wannan definitely ne. So ana iya haifan yara da wannan ko sai an haife su suke kamuwa da shi? Sannan kuma a matsayin ki na uwa, da kin haifi ɗaya ya fara shan nono, akwai wani abin da muke amfani da shi na iyaye, eye contact, wanda zaki fara gane ɗanki ya gane ki, wanda zaka ga ko da wani ya anshe sa zaki ga ya fara kuka, meaning ce ya fara gane uwarsa.
Gane uwarsa.
Farko uwarsa yake fara gane. To ta yaya zaki ki gane ɗanki ya kamu da wannan larurar, tun daga ciki ne ko lokacin da kika haife shi ne?
To mu koma tambayar ki ta farko, maganar haifarsa ake da shi ko kuma daga baya ne ake samu a duniya.
Suke samun sa.
Yawwa, so shi wannan cuta yawanci gaskiya haifarsa ake da shi, ba wai cuta bace da zaka ɗauke ta a duniya ko kuma yawwa, ko kamar wani infection haka ko wani abu makamancin haka.
Daga baya. Ko a shaƙa numfashi ko wani abu.
Yawwa. So yana ɗaya daga cikin cututtukan ma da suka fi a duka larurorin ƙwaƙwalwa, yana ɗaya daga cikin cututtukan da suka fi high chances ko kuma yiwuwar cewa gadonsa ake. So ina ce gado, ba wai ina nufin cewa lalle lalle mahaifan suna da shi ba, saboda mafi akasari mutane za su tunanin cewa an ka ce gado sai uwa ta ce, "A to ya ni ban da shi?" Ko mahaifin ya ce, "Ya ni ban da shi?" So gadon nan akwai ƙwayoyin halittar da tun kakanni za ka iya ɗauko su. So wannan kuma za ka iya sawa ya jawo ka haife ka da wannan.
Kamar dai za a ce za a gaji shuga, za a gaji asma, za a shi ma wannan ana iya gadan.
So ko da iyayen ma ba su da ita directly. Saboda to kuma ba wani Single kamar a ce abu guda ɗaya da har yanzu a kimiyyance aka gano cewa wannan abin shine ke jawo
Na gane.
Shi ke jawowa.
wannan cutar. Eh.
Ba shi da wani root cause, babu cause.
Eh, a kimiyyance akwai abubuwa da yawa da suke kawowa ake haifar yara da shi. Akwai sinadari wanda ake cewa gene, ko akwai mutation na irin wayannan genes din.
Na halitta.
So shi ke kawowa. So yawanci zaki ga duk wanda za a haifo su da wannan cutar autism din, ba wai a duniya ba ne da bayan an haife su suka sami
Ok, wato tun daga
Dama can.
wannan larura, tun daga ƙwayan halittar
ciki.
Daga halitta ne, tun daga
halittansu ne. Yawwa.
To sai kin dawo, ina da
haka Allah yake halittarsu.
Likita, eh, ɗan sha
Yawwa, so
tambaya amma sai
bari ya ɗan sha
sai
kin dawo. Eh.
ruwa shi kansa, ɗan sha ruwa kaɗan yanzu.
ɗaya ɓangaren. To, to, to.
Yayin da har yanzu muna nan tare da ƙwararren likita Dr. Habib Awwal Kado, kuma muna tattaunawa ne akan wato ciwon autism. To likita, muna jin ka.
To, An Jamila, kamar yadda na faɗa, na ce ina tambayan da zan abin nan in aka dawo.
Eh.
Na'am.
Na ce masu wannan ciwon za ka ga wasu an ce wai an a asibiti a dinga kai su ana musu gashi. To gashin na ƙwaƙwalwa ne ko dai na jiki ne? Kowanne ne? Ina son a ƙara mana bayani yadda za mu gane sosai.
Na'am, na'am.
Eh.
So kin ga kamar yadda muka yi bayani, gundarin cutar shine wanda yake ya taɓa wayannan abubuwan da muka faɗa guda uku. To akan sami kuma wasu cututtukan su zo tare da wannan. Yawanci muna ganin shi ake cewa comorbidity. Za ki ga su wayannan ɗin yaran da suke da irin wannan larura, za a iya samun suna da ADHD, wani larura da ake cewa ADHD. Za ki ga yaro mai yawan zirga-zirga, baya zama guri ɗaya. Sannan za a iya samu tare da farfaɗiya, cutar farfaɗiya, seizures. Sannan za a iya samu da yanayin cututtuka da yawa da suka alakanta da irin
Ciwon
Duk dai ya
Sai su shiga ciki.
wannan ciwon
harhaɗu waje.
damuwa, rashin
damuwa. Eh,
Eh.
bacci ko?
eh, to kuma wani lokacin ma har yakan taɓa shi kanshi intelligence ɗin yaro. Za ki ga mutum akwai wani abu da ake cewa intellectual disability. So in kuma aka samu ta yi tsamari ma, sai ki ga yaro cikin wani irin yanayin damuwan, ya buga kanshi nan, ya faɗi can, ya kwaye. Har ma wasu lokutan ma ki ga yaro yana ji wa kanshi ciwo.
Cizon jikinsu ma suke, suna cinye naman jikinsu.
Yawwa. So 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 akwai so akwai so many things da suke alaƙa da wannan ɗin. So za ki iya ganin yaro wanda yake da cutar autism, sannan kuma ana zuwa gashi. To gashin mai watakila za ta iya yiwuwa ko hannayen ne ko ƙafafuwan ne aka yi la'akari ko aka lura da cewa suna nema su shanye ko kuma ba sa.
Yawanci likita a nan, eh, Hajiya
Dai sai a ce ba a je a musu gashi kenan.
Yawwa, so shi ne za ki ga wannan gashin.
Aisha, a nan za ki ga yawancin yaran hannayen
So, eh,
A murɗe.
a murɗe suke.
to ciwon shi likita yana haɗuwa ne, yana taɓa jijiyoyi, ina ce iya ƙwaƙwalwa ne ko yana taɓa jijiyoyi da
To ai in aka yi maganar ƙwaƙwalwa, in aka yi maganar ƙwaƙwalwa an yi magana gaba ɗaya jiki. Ƙwaƙwalwa ita ce take sarrafa komai.
Functioning ba ta functioning daidai.
Yawwa, so duk ɓangaren da ya sami nakasu daga cikin ƙwaƙwalwan, dole ne ɓangaren jiki kuma ya tawaya. So in an samu wannan autism ɗin, ba wai autism ɗin ba ne kaɗai ake iya samu. Za ki iya ganin ko a shi kanshi cutar autism ɗin ma rukuni rukuni ne. Akwai wanda suke da ɗan ƙaramin kamar symptoms, ban san me sunan symptoms ba. Su matsalolin
Alamu, matsalolin kaɗan
Alamu kaɗan ne ba yawa.
yau za ki gan su 'yan kaɗan ne.
ne, alamun kaɗan ne, eh.
Akwai wanda suke matsakaici, tsaka-tsaki. Akwai wanda kuma za ki ga abin ya kai inna naha.
Akwai kuma suke babba gaba ɗaya.
To masu yin in'ina fa in za su yi magana, is it part of shi ma rukunin autism ko kuma shi kuma wani abu ne daban?
A su ba sa cikin rukunin. Eh, no, ba sa cikin rukunin.
Ok.
Ba sa ciki.
Ai masu stammers kenan ko?
To yanzu misali idan uwa ta je ta fahimci ɗanta yana
Stunting.
Yana da wannan larura.
da wannan larura, ka ce daga an haife shi da shi ba za ta gane ba sai daga shekara 1 zuwa 3.
Sai da yaro yana ɗan girma yana tafiya.
Yauwa. To ta fahimci cewa yaron yana da shi daga shekara 2.
Na'am.
To meye kuma next step da zai kamata uwa ta ɗauka in ta fahimci da wannan abun?
Next step.
Shine kawai mutum ya taho asibiti.
Okay.
Yawanci ko in ce kashi 99 ko 100 na duka larura, ba ma sai ɓangaren ƙwaƙwalwa ba kaɗai. Za ki ga daga lokacin da larura ta bayyana, in aka taho asibiti da gaggawa, an fi samun kyakkyawan sakamako da a ce wanda aka tsaya aka jira lokaci. So su ma the same thing, irin wayannan ɗin, su ma masu irin cutar wannan autism ɗin. Za ki ga daga lokacin da aka ce yaro an zo da wuri, an fara magani da wuri, za ki ga an fi samun kyakkyawan sakamako da makamantan wayancan wanda suka zauna a gida ko kuma ba ma a gane cewar larura tana da alaƙa da asibiti ba.
Ta mecece ba ma. Wato likita, na ce ita wannan larurar ba, yaya yanayin kula da ita yake? Kamar sauran cututtuka ne da yake da tsada wajen kula da abin, I mean yana da cin kuɗi kula da shi, ko kuma dai shi ma normal rashin lafiya ne kamar da za a ce mutum ya samu malaria ko typhoid ko wani abu, ko dai shi ma kula da shi yana da matuƙar wahala sosai?
Ka yi treating ka wuce.
To wannan tambayar ma tana da matuƙar muhimmanci.
Sosai ma.
Yauwa, shi kamar yadda kika ce, ba iri ɗaya suke da cuta ta malaria ba. Malaria ka je ka sha maganin malaria, abubuwa sun tafi.
Ta warke.
To shi wannan Yadda ake magance wannan cutar ta autism, akwai wani abu da ake cewa multidisciplinary, rukuni ne na mutane da yawa.
Har da su therapy su me me kenan.
Yawa, za a ce su ne suke magance irin wannan cutar. A ciki akwai shi kan shi likitan ƙwaƙwalwa, akwai wanda yake psychologist kuma, sannan akwai
Therapist ɗin ko?
malaman lafiya na jiya, nurses, wanda suka alakantu ko kuma suka kware ɓangaren
Eh.
Akan wannan, eh.
ƙwaƙwalwa. Yawa, sannan akwai wayanda suke kuma speech therapist, wanda suke, tunda na gaya miki a cikin cutan akwai rashin iya yin magana.
Akwai rashin iya magana. Eh.
Yawa, to su ma suna ɗaya daga cikin team ko kuma shi rukunin wayanda ya kamata su kula da yaro. Sannan akwai wanda suke language therapy, wasu kuma social acquisition therapy, duka team ne guda.
Ai kuwa
Sai dai akwai wahala.
To matsalar shine, yauwa,
akwai cin kuɗi da wahala.
Zirga-zirga.
Eh.
wannan yawan cewar ƙila wannan yaron da yake da wannan yanayin cutar da wane da wane da wane ya kamata ya gani. So kin ga ya bambanta da a ce kawai larura ce kake da ita guda ɗaya wanda za a je kawai a sha magani, idan aiki za a yi aiki.
Ya warke.
Na farko kenan.
A taƙaice dai larura ce mai tsada.
Eh, mai tsada da wahala.
Yauwa, to na biyu kuma
Mai tsada kuma mai wuyar sha'ani.
Eh.
na biyu kuma wanda ya ƙara wa wannan abin wahala shine lokaci.
Wuyar reno.
A likita, kamar yadda muka yi maganan nan, muka ɗauko wannan abu zirya-zirya saboda masu kallon mu, masu wannan abin da wanda ba su, wanda za su ɗauki mataki su taimaka, da kuma wanda suke ciki su san matakin da za su yi da yaran nan.
Na'am.
Likita, ni akwai ɗan da na gani bai shekara ba ma. Kamar yadda nake gaya maka, bai shekara ba.
Yana da wahala ka iya ganewa kafin yaro ya shekara.
Bai shekara ba amma yana da ciwon.
Abin da na sa na ce maka bai shekara ba, ni na gan shi, ba labarinsa aka ban ba. Kamar na gaya maka, wallahi na gan shi.
Eh.
Na gan shi, ba labari ba ne. Wallahi idan to kuma ko abin ne ya zo da zamani.
Ko nashi irin mai
Eh, ai
Amma
yawan.
shi sa na gaya miki.
abin da ka gane, da farko uwar tana mun bayani ciwon gashi gashi gashi. Na ce ta je asibiti. Ta je asibiti, tana ta yawo, tana ta yawo. Da farko wuyan ɗan baya ma tsayawa, na ce ta je asibiti. Ta je nan Aminu Kano. Ta dawo. Ana nan ana nan, in ta goya ɗan wuyan inda zai tafi daban. To sai kuma na fahimci yaron.
Akwai inda zai tafi daban.
Eh mana. Kin ga uwa ta goya ɗa, ai wuyansa kwanciya zai a
Mama.
A
Eh,
bayan ta haka.
jikinta
To amma
haka ne.
gaskiya ne.
shi kasance yana lilo. Kaga ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan ka ne masa wasa, inda kake mara wasa daban, inda yake kalla daban. Biyu kenan. Na uku, ya isa zama, ba zai zauna ba.
Amma baya zama.
Baya zama. Har irin 'yan abin turawan nan aka yi, ake ɗora shi a kai na zama, na koyon zama. Amma baya zama. To daga baya ta fara zuwa Aminu Kano, ana ta masa abin da ya kamata a yi, sai ɗan fara kamar zai zauna. In ya zauna sai ya zame.
Allah sarki.
Sai ya zame. Kuma ɗanta ba laifi, amma still yanzu haka in kika ga yaron, inda yake kallonsa daban, inda yake kallo daban. So irin wannan larurar, likita, wani shawara ya kamata a ba wa iyaye, ko wani mataki iyaye ya kamata su ɗauka ga masu larurar? Saboda yawanci in yaron ta kai tura ta kai bango, sai sukan ɗauki 'ya'yansu kai su gurin da ake ajiye su, kamar misali nan tourist home,
Ake kula ko?
Na fuskance.
tourist home na Zoo Road. In ka je nan, da manya da ƙanana, za a gansu abin tausayi. Za ga duk wanda yake ziyara wannan gurin zai ga abin da in ba ka kai zuci da kuka za ka fito. Ka gane, wani na tafiya, wani ba, wani na kwance kawai murgina ake kamar maciji.
Yauwa.
Baya abu.
To shine ai yasa yauwa.
Hannu a naɗe, ƙafa a naɗe, komai sai an masa.
To shine yasa na gaya miki cewar zuwa asibitin da wuri yana da
Ya hayyu ya ƙayyum.
Shine.
mahimmanci. Shi kamar cututtuka da suke shafa, suka alakantu da ƙwaƙwalwa, ba iya na psychiatry ba ne kawai. Akwai wanda suke kuma na neurology ne. In na ce miki na neurology, su ne suka shafi laka da nama da jijiyoyi.
Jijiyoyi.
Yawwa, so wani lokacin za ki ga ba autism ɗin ba ne. Za a haifi yaro yana da larura wata ta shafi laka, ana ko ta shafi shi kanshi muscles ɗin na naman jikin yaro.
Okay.
Naman jikin yaro.
Yawwa, so zuwa da asibitin da wuri, akwai so many things, akwai cututtuka da dama da za a iya cirewa a ce eh, wannan shine abu kaza, wannan ba abu kaza ba ne, wannan abu kaza ne, wannan ba abu kaza ba ne.
In aka yi tests za a iya ganowa.
Ba zai yiwu ka ce saboda kawai yaro ya kasa cimma matakin rayuwa na cewa tsayuwan wuya, zama, rarrafe da sauransu, ko tafiya, ko rashin yin magana, ka ce ka alakanta shi kawai wannan yana daga lahanga. A'a, sai ka zo asibiti an iya ciccirewa, an wawware cewa wannan ai yafi kama da yanayin cuta kaza, wannan yafi kama da yanayin cuta kaza. Zai yi wahala sosai sosai ka iya gano cutar galahanga a yaro wanda yake da ƙasar shekara 1 ko ƙasar
To amma
Ban san ko kina da
shekara 2.
menene menene bambancin shi da Down syndrome?
lokaci ba? Ina da tambaya.
Suna tafiya tare ne?
Ko kuma kowanne hanyar shi daban?
Kowanne daban-daban ne. Cututtuka ne masu zaman kansu, amma suna da alakanta da juna na cewar dukansu kamar sun shafi wannan developmental ɗin, kamar na shi gene. Yauwa, Down syndrome shi ma akwai mutation ne na genes. Shi ma the same thing, wannan din shi autism din shi ma mutation ne na gene. So zaki ga akwai inda suke alaka da juna. Wani lokacin ma zaki iya ganin mai Down syndrome din da wasu kamar larurorin da dan wanda yake da autism yake da shi, ko kuma akasin haka.
Ok, to likita, ɗan daɗa shan ruwa kaɗan a kofinmu na mata a yau.
To masha To masha Allah.
Har yanzu dai muna nan tare da ƙwararren likita Dr. Habib Awwal Kado.
To ana Jamilu, sai ga lokacin ma kan ba zai ishe mu Saboda duk gaba ɗaya kin ƙi dawowa da wuri.
Ba zai isa ba, na ga ke ma Kina ta ƙoƙarin yi masa tambayoyi. Tambayoyin nan naki ma na ga kamar sun kai 20 ko?
A Wallahi ma sun mafi, sai dai ma in takaita. Wato likita, so nake ne me da kai baya.
Masha To,
Ko in ce me da mu baya duka, da ni da masu kallon mu.
Na'am.
Idan aka yi magana cewa to ana haifar yaro da wannan larura, ta ya za a yi mace ta kiyaye wajen ganin ta haifi yaro mai isasshen lafiya? Na ɗaya kenan. Na biyu, ta ya za a yi ta kiyaye wajen ganin ta haifi irin wannan yaron? Kuma me ke janyo su?
Okay.
Idan mace tana Kar ma ta kar ta haifa.
Ba ta haifi ba dai, kar ta haifa. Eh.
Kuma me yake janyo su irin wa'annan abubuwan idan mace tana da ciki? Me yake janyo su? Sannan kuma ta yaya za ta yi ta gane cewa tun daga ciki tana da matsala, kuma ta kai kanta asibiti domin ganin an magance lafiyar yaronta tun daga cikin? Da yanzu naga akwai ci gaban da aka samu mai yawa. Tunda yanzu naga kina da ciki ma kina iya ganin ma kamannin ɗanki ma daga ciki. Na yi mamaki.
Na'am.
Na raka wata 'yar uwata, na yi mamaki, na ce wani irin ci gaba aka samu wannan haka?
Scanning.
Ba scanning ba na je, abun ya ɗaure min kai sosai. Na ce wani irin ci gaba muka samu haka? Kina iya ganin komai na ɗanki, lafiyar ƙashinsa, lafiyar ƙwaƙwalwansa, lafiyar ganinsa, ki ga fuskarsa, ki ga bakin shi. Ai ka sani ba ana yawan haifar yara da wannan tsago na nan ɗin nan ba?
Lafiyar leɓe,
Eh, na leɓe ɗin nan duk dai ki ga lafiyan ɗanki. To kaga mun samu ci gaba. Ta ya za a ce kin samu wannan matsayi, ki ba kanki ƙarfin gwiwa cewa ki kai kanki asibiti tun ma kina da ciki domin ki kiyaye haifan irin wayannan yaran? Sannan kuma ta ya za ki dai kiyaye kuma ki ma gane?
Tambaya ko wajen biyar fa kika yi mishi a lokaci.
Gaskiya kuma ka san likita, barin ƙara ɗaya.
To.
Shida.
Akwai wacce na gani a asibitin, an kai ta asibiti ta haifi ɗan, sai likita yake cewa an haifi ɗan ne da yunwa, uwar ba ta cin abinci. Wai rashin cin abincin da ba ta yi shi ya janyo yarinyar ta samu wannan cutar. Sannan ita kuma normally tana da ciki ne, har sai cikinta ya kai wurin wata 5 take cin abinci, ba ta ci kwata-kwata. To kaga jan hankali ne ga iyaye wannan ma, ki sani rashin cin abincin nan ba wai dan kanki ba, ko dan dan cikin ki kya ci.
Sai ta tura mata ruwa.
To kusan ai tambayar ma da kin yi ta kuma kin ansa kayan ki.
Na ƙarshe ne kawai na amsa, amma ragowar ai ban sani ba.
Na ƙarshen da kika ansa, na ƙarshen da kika ansa yayi daidai.
Okay.
Cewar macen da take da juna biyu, take da ciki, dole ne ya zama tana da wadataccen lafiya. Dole ne ya zama tana cin abubuwan da za su gina jiki, ko ba da dan kanta ba, saboda ɗan. Saboda shi yaro da yake a cikin ciki, ko da baki da shi, shi jiki yana iya sarrafa a farfasa daga cikin nakin a ɗauka
Kansa, gaskiya ne.
A tura masa.
a bawa yaro. Yawwa. So kuma duk lokacin da yaro bai samu wannan cikakken lafiyar ba, ko kuzari ko sinadaran da yake buƙata na cewa ya girma ko a haife shi cikakken lafiya, kin ga za a samu naƙasu ko tawaya tun daga nan.
Shi ma zai tafi.
To tambayoyinki kuma na baya da kika ce ya za a yi mace ta gane cewa tana ɗauke da juna biyu da yake da wannan larurar, yaro mai Down syndrome.
Matsalar.
A gaskiya dai yanzu har yanzu bamu da wannan ci gaban a nan da zaki iya ganewa cewar ga abin da yake cikin cikinki, cewar yana da Down syndrome ko yana da autism ko cututtuka makamancin haka wanda suke neurodevelopmental conditions. Sai dai kamar risk factors wanda ya kamata kowace mace. Risk factors shine kamar abubuwan da suke ƙara sawa ko kusanta ko assasa abu ya faru.
Assasa wannan abu.
Yawwa. So dan kana da wani risk factors din, ana sa ran ƙila zai iya yiwuwa ka haifi yaro mai irin wannan halin. Duk macen da take da juna biyu ya zama dole ta dinga zuwa wajen
Asibiti.
Su risk factors ɗin ai su zaka fara faɗa.
wajen awo. To kin ga kamar shaye-shayen magunguna barkatai lokacin da mace take da juna biyu, ɗaya kenan. Sannan shi kanshi mace wadda take da kamar shi genetic predisposition, dama akwai a halittar jikinta, kin ga wannan risk factor ne wanda ba za ka iya canjawa ba. Sannan akwai wanda suka alakanta shi da sinadarai da suke a cikin ruwa kamar mercury ko heavy metals, shi ma yana kawo irin wannan larurorin da ake samu na autism da sauransu. Sannan kuma akwai bincike da ya nuna cewa ma mutane mata da suke da juna biyu, kuma a lokacin da suke da juna biyun suna da cututtuka da suka shafi cikin, Su ne wannan da ake cewa TORCHES, kamar su wannan rubella virus da kuma sauran toxoplasmosis, shi ma duk suna jawowa mace ta samu wannan. So wani lokacin kawai mace za ta ga kawai zazzaɓi take, so kuma ba ta san cewa ba zazzaɓin malaria ba ne, maybe zazzaɓi ne na ɗaya daga cikin waɗannan cututtukan da suke lokacin da take da juna biyu, eh.
Yayin da take da juna biyu?
So kawai za a ce ai shikenan, bari a je a sha maganin zazzaɓi ko a sha maganin ciwon kai.
Ba tare da an ga likita ba.
Ba a je an ga likita ba ya gaya miki cewar a'a, wannan ba larura ba ne na zazzaɓi, saboda mu zazzaɓi kawai mun alakanta shi ne da malaria.
Gaskiya.
So akwai kuma cututtuka da suke kawo zazzaɓi da yawa
Da yawa sosai.
To abin da nake so na tambaye ka na ɗaya, ni ma bari in haɗa tambayoyi na tunda kin haɗa mishi tambayoyi guda biyar.
wanda ba malaria ba. Na'am.
Gashi ga to gashi amsa min a cikin takaitaccen lokaci.
Eh, ni ma a takaitaccen lokaci zan haɗa ma tambayoyin nan. Na farko, ana warkewa daga wannan ciwon ko kuma ciwo ne har ƙarshen rayuwar mutum? Na biyu, yaya kuke managing ɗin mai ciwon? Sannan magunguna zai rinka sha barkatai ko da yaushe, ko kuma za a kai shi nan ne, a kai shi nan ne, a kai shi nan?
Gaskiya ne.
To, excellent. Shi cutar, gaskiyar magana, ba a cewa wai cure.
Management kenan ko?
Ba za ka ce wai saboda ka sha magani ba kwata-kwata autism din ko wannan yanayin nau'in na cutar ya tafi. So irin suna ɗaya daga cikin the unfortunate conditions da mutum dole za a yi haƙuri a ga a hankali a hankali. Wasu da suke da ƙananan symptoms, ko in ce yanayin cututtukan ba su yi tsauri ba, akan iya samu a yawa
Bayyana sosai
Sha kansu.
a cimma nasara.
A sha
So waɗansu kuma wanda suke da rukunin tsaka-tsaki da kuma wanda suke mafi tsauri,
Babban.
Eh, tsauri.
su waɗannan gaskiya sai dai a ce Aiwa, ana taimakawa yaro a hankali a hankali.
Babban mataki.
In misali kuma social skills ne ba shi da shi, sai a dinga taimaka masa through encouragement. Idan magana ce din bata developing ba, za a dinga ƙoƙarin ko a sashi a speech therapy school.
Kuma yana iya koyuwa in bai iya ba?
Yana iya koya Sai dai kawai matsalar wani lokacin da yake na gaya miki cuta ce mai ɗaukar tsawon lokaci. Yawanci iyaye da wanda suke da masu irin wannan laruran akan siƙe ko a gaza.
Ana rashin juriyan kula da ciwon.
Yawa, za ki ga rashin juriya, saboda ba abu ne da za ka ce mai sauƙi.
Tolerance, ba za a iya tolerating ɗin mai ciwon ba.
Yawwa, kuma za ki ga ko da akwai sauƙin, ba za ka iya cewa gashi yanzu yanzu ba. Za a iya samun lokaci, tsawon lokaci, a hankali a hankali, saboda ba daidai suke da sauran yara ba. Ko da a wajen learning din, in yaro za ka koya masa abu yanzu yanzu ne ya gane, shi mai larura irin wannan sai ya ɗauki tsawon lokaci. So mu a nan ɓangaren yawanci na ƙasar Afirka muna da ƙarancin kulawa na wayannan masu larura.
Kaga ka taɓo ni anan. Yawancin yaran nan a karkara da Allah yake jarraba su da wannan larurar. A nan nake so a kamar su shawarar da za a ba iyaye. Yawancin yaran masu wannan larura a karkara za ka same su da ƙazanta ta tashin hankali. Ba a kula da wankansu, ba a kula da suturarsu, ba a kula da makwancinsu, ba a kula da cimakarsu, ba a kula da yanayin inda duk za su shiga su shiga.
Har da shi masu ma sai abun ya ƙaru ma.
Kaga yawanci in ka shiga cikin karkara, in ka tsaya kamar wani abu ya kai ka ko na kula harka ta wani aiki da ya kai ka cikin gurin, za ga yawanci za ga su ɗaiɗaiku a yawancin abun nan ƙauyuka. Za zo su tsaya da ƙuda na bin su, yawu na zuba, majina na zuba, riga ba wanki, su kansu ba wanka, ba aski, farce kamar abu duk dai
Na gane.
To ai mama, ni in na fahimce ki, wannan ai laifin iyayen ne.
iyaye. A'a, shine nake faɗa yanzu ai shawarar da za a ba iyaye, wannan larura da Allah ya jarrabe su da ita, ai ba su suka ɗora kansu ba.
Gaskiya.
Kuma kai ku iyaye kuma ai ba ku kuka nemi Allah ya ba ku ba, amma jarabawa ce ta Allah. Ni abu nake so likita ana a ƙara abu a kai, iyaye su kula da yaran nan.
Fuskance.
Yaran nan, yadda Allah ya halicce ka haka ya halicce su.
Gaskiya.
Kuma kai ba za ga Allah ga yanda kake so ba, haka ya so haka yayi. Saboda haka ya kamata a saka musu kula ta fiye da yadda ba a tunanin, fiye da ma da masu lafiya su, saboda ba za su iya wa kansu ba.
Na fuskanci.
Shi ba zai iya wa kansa ba, dole sai an masa. To a daina barin su su fita, an mai da su ma abun bara. Ka gane?
Na'am.
Yawanci za ga an saka su a wheelchair, a
Na'am.
Ana yawo da su.
kujera, ana yawo da su, ana bara da su.
Na'am.
Wasu kuma za ga an goya su a baya ana bara da su.
Na'am.
To ya kamata iyaye su ɗauki matakin da ya dace a nan, ko ba ka ba likita? Shi ne shawara za a ba iyaye game da wannan, da wanda suke karkara da suke marayar duka.
Na'am. To abu na farko dai a fara gane cewar larura ce wadda take da alaƙa da asibiti.
Yawwa.
A fara wayarwa da mutane hankali, iyaye da wanda suke kallon mu, cewar ita larurar nan larura ce wadda take a asibiti ana magance ta, ba wai larura bace da ta shafi aljani. To in ka riga ka sa wannan a ranka, za ka taho asibiti. So in ka zo asibitin kuma, mu a irin yadda tsarin Kulawa yake da shi shine zaka kula da mara lafiyan, sannan kuma akwai rukuni na kula da shi kanshi wanda yake kula da mara lafiya.
Haka ne.
Yauwa, because na gaya miki cuta ce wadda take da cin rai, tana da tsawo, za ka ga ka Yauwa, shi kanshin wanda yake kula da mara lafiyan dole sai ka kula da shi.
Ba a san lokacin warkewarta ba. Sai ka yi haƙuri.
So shi kuma mara lafiyan mu da kan shi, yawanci zaki ga treatment ɗin, ko in ce shi yadda ake magance laruran shi ma kashi biyu ne. Akwai kashin da ya shafi magani, akwai kuma kashin da shi kuma ba maganin ba ne ba.
Kulawa ne.
Through wannan kulawan ne, through yadda zaka koya wa mutum yadda zai yi kaza da yadda zai yi kaza ne. So duk wanda yake kuma yadda wannan yake ba lallai ba ne haka za a yi treating wannan. Kowa da irin component ɗin ko abin da yake da shi. Yadda wannan ya zo da nashi laruran, irin magungunan shi daban, irin yadda zaka kula da shi daban. Na kula na miki kula na yi miki kamar umbrella ne. Haka shi ma wannan, shi ma abin da zaka bashi na cewa magani daban da na wani.
Da na wani,
Yawwa. So most important thing dai shine mutane su kula da cewar wannan laruran ana iya samun sauƙi in an zo asibiti.
To alhamdulillah, har yanzu dai muna nan tare da Dr. Habib Awal Kado, kuma dai muna tattaunawa akan cutar autism. To likita, ɗazu kana yi na ɗan katse ka, muka ɗan je hutu kaɗan.
Na'am.
Na yanzu lokaci sai dai ya ƙara mana da
Eh, yanzu dai a gurguje ba, tunda lokacin namu na ga agogon ya ɗan fara. Ka fara magana akan treatment ne ko management?
Da management da treatment duka
Eh, management din shine yafi girma.
Ka ce
A management akwai ɓangaren da ya shafi magani, akwai ɓangaren da bai shafi magani ba. Amma in kin zo treatment, mun yi dawo da shi ƙasa kawai ya magunguna.
To mi management daga nan sai ka gangara kai mana shawara.
Na kayi shi rukuni, rukuni,
Tunda management har da gwaje-gwaje.
Eh.
Gadda mun yi wannan.
Ai kin san kin ma yi wata magana kan cewa ana shan magunguna ne barkatai ko yana da
For life ba?
Eh, ana shan magunguna saboda wannan magungunan su suke sauƙaƙe wasu daga cikin yanayin cutan.
In an sha ana ganin sauƙi?
Yawwa. Za ki ga wasu wannan zirga-zirgan ta yi yawa, to dole ka ba da wani magani da zai rage wannan zirga-zirgar. Wasu, kamar yadda na gaya miki, wanda suke da cutan wanda yake da tsauri sosai, za ki ga har suna iya jiwa kansu ciwo ko su jiwo wasu ciwo.
Yayin ƙoƙarin su yi magana ko su bubbugi abu haka.
To kin ga shi ma zaka bayar. Wasu suna samun matsala da bacci, to kin ga zaki ba da magani wanda yake zai yan kula da baccin su ko ya kula musu da wani ɓangare.
Wasu farfadiya, wasu ciwon damuwa, depression.
Yawwa, So kin ga in na farfadiyan ne, in na depression ne, duk haka. Shi sa treatment din na drug ba kowa wai zaka ce da ka ba wannan haka zaka ba wannan. Ya danganta da yadda shi mara lafiyan ya zo da irin wannan yanayin laruran ko ya zo da irin
Ok, kowa da wannan ɗin
Allah ya sauke.
wannan yanayin cutar.
Allah ya sauke.
To yanzu wane kira na ɗaya za ka yi wa iyaye waɗanda idan Allah ya jarrabe su da wannan wannan eh, duk da cewa ɗazu ka yi magana kan cewa da an gano cewa yaro yana da alamomin wannan, kar a yi wata wata, kawai a garzaya a zuwa asibiti.
Yara irin
Na san wannan abin is very important sabida alakanta shi da ake yi da cewa ai ciwo ne na aljanu ko na 'yan ruwa Ko na 'yan ruwa, kamar yadda mama
Shafar aljanu ce, ba asibiti ba ce ba.
Haka ne.
ta ba mu labari.
To abu na farko dai shine zan yi amfani da wannan dama in gode wa ko in yabawa duk waɗanda suke da masu larura irin wannan. Kusan ce abu ne wanda yake da wahalar gaske. Mu mun sani ko da a ci ɗawainiyar zuwa asibitin ma, ka zo ka kawo yaro, wasu daga nisan guri suke samu kuɗin mota su taho. So kin ga wannan dole a yaba ta wannan ɓangaren. Sannan ɗawainiyar siyan maganin shi kanshi, shi ma wannan muna ƙara yaba musu. Sannan shawara na game da wannan cuta shine kamar da kika bayani, a gano abin da wuri, sannan kuma a zo asibiti da wuri a fara sa yaro ya samu magani. Sannan abu na ƙarshe wanda dai ina tunanin ba zan rufe wannan zaman ba ban yi magana shi ba, shine kamar issue din stigma, issue din tsangwama.
Baka faɗe shi ba. Very
Yawa, Duk wanda yake da irin wannan laruran
Yes, shine ma.
Kyau sosai.
cikin yan uwa da abokan arziki da wanda suke kuma na gida, family, ya san cewa okay, Allah ne ya jarabci bawa da wannan cutan.
Sosai ma.
So kuma kowa zai iya samu, ko kuma in baka samu ba ma ka samu wani naka ya zo da irin wannan cutar.
Gaskiya ne.
So kuma ba a son a ce wai tunda mutum an kyare shi a ce ai yana da laruran ƙwaƙwalwa, sai kiga ita kanta uwar ba ta iya shiga cikin yan uwa ko cikin mutane saboda irin waɗannan masu wannan larura.
mutane. Mutane. Gaskiya ne.
So shawara ta kenan game da ya tsangwama din.
Wato an je ni ma ina so in ɗaura shawara ta akan daidai inda dakta ya tsaya, wanda ya ce ba zai tashi daga nan ba lalle sai ya yi kira da babban murya. Wanda gaskiya ni ma dama tuntuni hankali na karkata zuwa na wannan stigma din da ake ba masu wannan ciwon. Abu da ya fi faruwa da su shine yana hana iyaye fitowa wajen nema musu magani.
Saboda ana sa iyaye su ji kunya rungumar wannan ɗan a matsayin ɗansu su fita cikin al'umma wurin nema musu magani, sai a dinga ganin kamar wata masifa ce Allah ya ɗora miki ke kaɗai. To ina son mutane su sani cewa Allah ne ya halicce su kuma Allah ne ya yi su haka, kuma kamar yadda likita ya faɗa, idan dai za a je asibiti da wuri za a samu magani.
Gaskiya. Akwai magani.
Sannan abu mafi mahimmanci ne abin da nake so in jawo 'yan uwana mata kunne shine ki sani idan dai aka ce ki Allah ya azurta ki da juna biyu, wanda ba kowa Allah yake bawa ba sai inda ya ga dama yake zuwa, shine ki sani cewa amana ne a gare ki.
Na'am.
Ba wai ki ci ki sha abubuwan da kika ga dama ba, ki sani cewa zai affecting ɗin bebin da ke cikin ki, kuma amana ne a wurin ki.
Mm. To mama fa?
To, ai kusan duk shawarwarin na an bayar, to amma daɗin daɗawa shine wannan larura kowa ya san larura ce mai wuyar sha'ani. Tana da wahala ƙwarai da gaske.
Sosai ma.
Ko ke uwa da Allah ya jarrabe ki da irin waɗannan yaran, sai fa kin yi haƙuri. Haƙuri kuma kin kula da tsafta. Yaran nan suna buƙatar kula ta gaske, suna buƙatar tsafta, suna buƙatar abinci a kan lokaci. Rashin abinci a kan lokaci zai sa su ci komai. Wani zai iya yin bahaya a gurin ya ci.
Gaskiya ne.
Wani zai iya ci, za ki ga yawanci duk sun ciccije jikinsu.
Sun ji wa kansu ciwo.
Suna fincikar abin da duk yake za su ci.
Ƙwarai da gaske.
Ba haka ba ne likita?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Suna fincikar naman jikinsu su ci.
Haka ne.
To kin ga suna buƙatar kula ta gaske. Ya kasance akwai tsafta. Ɗaya kenan, babban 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 mataki tsafta, kuma ki yi haƙuri.
Mahimmanci gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
Haƙuri gaskiya.
Larura ce mai wahala, sai an yi haƙuri.
Ƙwarai da gaske.
Kar a gajiya. Ai ta wa Allah godiya da yanda ya ajiye ka, kuma a kula da su da abincinsu da tsaftarsu da mahallinsu inda suke. Yawanci ba sa bacci da daddare.
Ba su.
Mm.
Su wuni ba su yi ba, da daddaren ma ba za su yi ba, sai sanda Allah ya kawo musu. To ya kasance ana kula da saboda kar su illatar da kansu.
Gaskiya.
Wannan shine babban shawarar da zan ba iyaye, a yi haƙuri kuma a kula da su, kuma a yi ƙara haƙuri, a yi haƙuri. Cuta ce mai cin rai, amma a yi haƙuri kuma yana da ƙa'ida.
Gaskiya. Gaskiya.
Wannan shi Allah ya sauƙe.
To likita, shawara gaba ƙwaya ɗaya.
Na'am.
Me za ka ce?
Mai ƙarfi gaskiya.
Mai ƙarfi ƙwaya ɗaya.
To babban kira da zan yi shine na cewa yanayi ne na larura, kuma larurar nan ta ƙwaƙwalwa ba ta da alaƙa gaskiya da aljanu.
Okay.
Yawwa, larura ce wadda take ta asibiti, kuma in an zo asibiti za a samu waraka.
Insha Allah.
Yawwa, so zaki ga wani lokacin cuta ko larura ko wani abu Allah yakan jarabci bawa ko a kankin kanka ko a wani naka. So duk wanda suke da wannan laruran, hakki na iyaye ne ko wanda suke kula da su ya zama na su kai su asibiti a duba su, saboda su ma za su iya zama wasu daga cikin al'umma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To likita, godiya da yawa.
To masha Allah, ni ma ina
Mun gode.
Ya likita, Allah mai da kai gida
godiya.
Allah mai da
Na gode.
lafiya.
kai lafiya, Allah ƙara basira.
Yauwa. Amin, amin.
Madalla, na gode.
Very much.
Kin yi babban addu'a.
Allah ya saka da.
Wanda aka yi domin su, Allah sa su ji kuma su
Amin, amin,
Amin,
ƙaru.
Amin.
amin.
Yawwa.
amin, amin, amin.
To masu kallon mu, a madadin babban likita wato Dr. Habib Awal Kado da kuma 'yan uwanmu na bayan fage wanda suke taimaka wannan shirin ya zo gare ku. Mama
Bisalam.
Jama'a
Aisha,
Allah ya sada mu da alheri.
a kasance tare da mu a wani makon insha Allahu.
Allah.
ni Jamila Ali Abubakar nake cewa ku kasance don ganin wani sabon shirin da yadda Allah.
Bisalam.
Ma'assalam.
Salam.
To masha Allah.